Chrome ɗina ne. Saboda haka yayin da ka je ka ɗauko link ɗin, ko kai a link ɗin da na bayar, ko kai clicking on the link, ko ka ɗauko shi. So da abin da za ka yi, ko da ka gwada ka ga cewa baya tafiya a normal browser naka, so masu amfani da kwamfuta za ka iya ɗaukar, sai ka danna nan, kun ga inda na danna, sai ka buɗe incognito. So incognito ɗinka, new incognito window. So in ka samu ka buɗe shi haka, so duk abin da ko nan gaba in dai wani abu za ka yi searching, website ya yi nauyi, so in ka yi amfani da wannan za ka samu, wato za ka samu abin da kake so zai buɗe ma. So kaga sai ka pasting haka. So yayin da kai pasting, kun ga za ka same shi. So kawai sai ka danna kan shi, kun ga yana buɗewa cikin sauri. So za ka shiga client area. Idan baka da account already dama, in ka shiga sai ka yi creating, sai ka yi sign up, normal account, email da waye da sauransu. So amma ni tunda ina da account, kun ga yanzu already kawai na wuce. Saboda haka sai ka zo new account kamar yadda na nuna, same way ɗin nan haka za a yi. Sai ka zo new account. So ga shi kamar yadda kuke gani, sama da ta sakan 60 zan duba email ɗina. Ga shi na sai account na dala 20,000. Ga shi kamar yadda kuke gani, kun gani a matsayin me? A naira dala ɗaya ɗai, dala ɗaya kawai kacal. So lallai wannan opportunity ne wanda ina ganin cewa zan iya zuwa ma in ƙara siyan account. So bayan ka shigo wannan website ɗin na the five percenters, and sai kai choosing bootcamp program, then okay, sai ka zaɓi account na 20K. Wannan shine na 20K ɗin. So already ni na riga na siya, shi yasa ba su nuna min ba, amma ina tunanin cewa za ka iya ƙara samun wato wani account ɗin, amma zan yi trying zuwa anjima. So lallai wannan opportunity ne, in dai kana da kati wanda yake na Visa, dala ɗaya ne kawai za ka biya. Kamar yadda kuke gani, za ka samu wato wannan account ɗin na 20K. Wannan lallai wato dama ne. Kun ga last account da na siya kenan, dala 95, and wannan kuma yanzu total gaba ɗaya dala ɗaya. So lallai a samu wannan opportunity ne mai kyau. So ga website ɗin nan, the five percenters, the five percenters. To amma pronunciation ɗin kenan, amma dai ga yadda za a rubuta shi: D, sai ka sa 5, sai erx.com. So sai ka shiga profile, kai sign up. Shine sai ka zo wajen account, sai ka shiga. In ka shiga account, zai kawo ka nan. So za ka zaɓi wane tsari kake so, sai ka sa bootcamp ɗin nan. So sai ka zaɓi 20K account yana nan, sai ka wuce ka je wajen payment, ka biya dala ɗayan ka, shi kenan. Taken kowane challenge, ba sai iya wannan ba, kowane irin challenge ne za ka yi na prop firm da za ka ɗauka, ka tabbatar lallai ka je ka karanta rules nasu, ka ga yadda tsare-tsaren su suke, ka san yadda za ka yi amfani da su. Misali yanzu su wannan, kun ga bootcamp nasu, funded bootcamp funded trader nasu, ya tsare-tsaren su yake based on wannan 20K ɗin. Kun ga step 1 target ɗin su 5% ne, 2 4%, and daily pulse 3%, 3% na account ɗin. Then leverage nasu za ku ga 1 to 10 ne, so ba su da leverage mai yawa, and time limit nasu unlimited ne, and profit share nasu up to 100. Ba wani abu ne sun ba da up to 100, saboda me? Challenge account ɗinsu yana da matuƙar wato wasu tsare-tsare da suke wanda da yawa traders suna kallon sa tsari ne mai matuƙar wahala. So ka san da wannan saboda ka san yadda za ka yi trading nashi. Ba su kai dai as a newbie or as a beginner or advanced trader da kake ta struggling for a capital, in ka samu wannan a matsayin $1 ka lallaba shi, za ka yi abin da za ka yi a hankali. Maybe in Allah ya sa ka kai har da payout, you can use wannan kuɗin kai diversifying ɗin portfolio naka. Wannan yana nufin cewa ka karɓi me, ka sai wani account ɗin da wani kamfanin ko wani prop firm ɗin saboda ka rarraba. So wannan same ta wato a wannan shekara ta 2023, wato 2023 a Disamba. Za kuma a rufe wannan abun zuwa 31 ga watan Disamba na 2023.